أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masu kallonmu da masu sauraronmu, muna muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya sake dawowa da mu wannan filin na bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwaɗaitar da masoya Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga soyayyar na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A makon jiya mai bayani da dama game da harafi na zai, harafi na bakwai kenan da cikin littafin da ake cewa Tuhfatul Ahrar fi Madhi Nurul Anwar. Wannan mako kuma za mu ci gaba da bayani. Allah ya katarshe mu, Allah ya mu dace da dukkan alkhairi. Muna cewa ala ya Rasulallah, ya ashrafal wara, wa ya malja al-lahfan, ya gausa murmili, wa ya hajjatal amali, ya umratal muna, wa ya arafatil wasli hibbiya mu'ili, wa ya ka'batat taqiqi aina safa'ina, wa marwata ahlillah ahli ta'ammuli, wa muzdalifun ya mash'ar al-kauni kanzana, wa ya jamratal aghyari ya khaira mursali, har zuwa ƙarshen abin da aka faɗa na yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ma'anansa gaskiya ne, ko ka ce ala intabi, ka falka, ko ka ce ala na'am ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ya ashrafal wara, ya mafi ɗaukakan talikai, wa ya malja al-lahfani, ya mafakan nan na mai baƙin ciki, ya gausa murmili, ya mai taimakawa dukkan marasa guzuri, wa ya hajjatal amali, ya manufan nan, ya hajjin nan al'amali, burace burace, wa ya umratal muna, ya umuran nan na almuna, abin burin dukkan masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka samu manzan Allah, ka samu hajji. In ka samu manzan Allah, ka samu umra. Wa ya arafatul wasli, ya arafan nan na saduwa da Allah. Duk wanda ya sadu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya je Arafa ne kuma ya samu saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Hibbi, ya masoyina, mau'ili, ya kai mafakana. Wa ya ka'abata taqiqi, ya ka'aban nan na haƙiƙa. Muna da ka'abata shari'i, muna da ka'aba na shari'a. Duk wani masallaci ya fuskanci wannan ka'aba kamin ya yi sallah, Allah an shi sallansa. Duk wani mutum ya je aikin haji, sai in ya shiga ka'aba, ya yi kewayen ka'aba wurin ɗawafinsa na ƙudumi ne, ɗawafinsa na umra ne, ɗawafinsa na wada'i ne, ko tawafi na ifala, dole sai da ka'aba na tashari'i. To amma ka'aba na haƙiƙa, wanda yake in ka fuskanci wannan ka'aban nan, to ka tabbata duk abin neman ka a gaban Allah ka samu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aina safa'ina, shine ainihin tsarkakanmu. Kana neman tsarkaka ne na jikinka, samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sa zuciya soyayyanka, ma'ana soyayyansa a zuciyarka. In kana neman tsarkaka ne na hankalinka, samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana neman tsarkaka ne na zuciyarka, ma'ana ruhinka, samu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Dan wani mutum duka babu shakka abu uku ina tare da shi: gangan jikinsa, hankalinsa, zuciyarsa. Shine mutum. In ayi mutum yana da hankali, yana da zuciya, amma ba shi da gangan jiki, ai ba shi masa mutum, ya zama aljan kenan, don aljan ba a ganinsa. Hakanan an samu mutum ga gangan jiki amma babu hankali tare da shi, mutum ne ba mutum ba ne, domin inda ake neman mutane cikakku ba za a neme shi a wurin ba. Haka nan a ce ga mutum ga hankali amma ba ruhi tare da shi, kaga za a nesanta shi ga barin al'umma, za a kai shi can wani wuri ne a haƙa rami a sa shi. To kaga wayan abubuwa guda ukun ga da ke tare da mutum, kowanne yana da abinci. Gangan jiki yana da abinci. In yunwa ya ji ka, za ka nemi abinci ka ci. Idan ƙishirwa ya same ka, ka nemi abin sha ka sha. Idan akwai gajiya tare da kai, ka nemi hutu, ka nemi ka yi bacci. Haka nan kana jin rashin lafiya, ka je majinyata samu lafiya. Haka duk wani mutum hankalinsa yana bukatan abinci. Menene abincin hankali? Shine ka samu masa ilimi, ka samu masa siƙafa. Matukan ba ilimi tare da mutum, hatta ma abinci da zai ci zai zama dalilin mai halaka kansa. Hatta magana da zai fita a harshensa ba kiyaye ba, ya ja masa magana. Saboda shi idan mutum ya zama mutum ne kamili a jikinsa, kamili ne a hankalinsa, sauran zuciya, zuciya ne shine al-maqsud bizat, shi ake buƙata. Zuciya shi da Allah yake harka. Zuciyanka in ya tsarkaka, ka zama mutum kamili kenan, ga hankali cikakke, ga jiki da lafiya, sannan ga ruhinka kuma yana tare da Allah. To wayannan duka inda ka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wayannan duka ka samu. Don manzon Allah shine komai, shine aina safa'ina wa marwata ahlillahi. Manzon Allah shine marwa na mutanen Allah. Duk wani alhaji baki ɗaya ya je Ka'aba ya yi tsawafi, ana son ya hau ya yi tafiya tsakanin Safa da Marwa. To manzon Allah shine ainihin Safa, manzon Allah shine ainihin Marwa, manzon Allah shine ainihin Ka'aba. Ahali ta'ammuli, ma'abuta lura, su ne suke gane wa manzon Allah shine ainihin abin nufi. Hadin ka samu manzon Allah, babu shakka samu dukkan komai. Wa Muzdalifun, duk wani alhaji baki ɗaya bayan ya samu tsayuwa a Arafa, ana so ya koma Muzdalifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shine Muzdalifun ahlillah, mutanen Allah Muzdalifun su shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine in sun kusance shi ya kusanta su zuwa ga halaran Allah. Ya masha'aral kauni, ya masha'ara da kasantattu baki ɗaya, da wani abu da ake shi masha'arar haram. Da wani alhaji in ya zo Muzdalifa, ana so ya tsaya masha'arar haram, ya zikiran Allah, ya ambaci Allah, sannan ya roƙi Allah. Kanzana, ya kai taskamu. Wa ya jamratal agayari, ya kai jamuran nan na wani Allah. Bayan ka gama aikin hajjinka, bayan ka je ka yi zamanka na Muzdalifa, ka zo Mina. A Minan ana buƙatar ka je ka yi jamra, za ka yi ka jifa guda bakwai a wurin. To manzo Allah sallallahu shine jamra na Allah ya wani Allah. A lokacin kake jifan nan, wani abu daban da zai fidda kai gabaran halaran Allah, shi kake jifan nan. Ya khaira mursali, ya fiye yin abin aikowa. Wa ya sirra asraril ilahi, ya asirin nan na asiran Allah. Duk wani asiri na Allah, manzo Allah shine sirrin wannan asirin, bi asriha, haƙiƙanin asirin na Allah subhanahu wataala. Wa ya nura anwaril guyubi, ya kai hasken nan na dukan hasken gaibi, mu'ammali, abin burina. Wa mafitaha babil yasari, ya kai mabudi na kofan nan na sauƙi. Mai neman sauƙi, kana neman makulli na wannan kofan sauƙi, samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka samu makulli da zaka buɗe ƙofa wanda yake na sauƙi. Wasilati, ya kai farin na Muhammadana, ya kai Muhammadun nan namu, al-muqtara, abin zabi na wurin Allah, aina tajammuli, ainihin ado. Duk mai buƙata ce yayi ado, ba sa riguna, manyan riguna ba, a'a.
Ba ka sa wannan agogo mai lafiya ba, wannan takalmi shine kaza, ka hau mota kaza. Ainihin ado samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har da ka samu manzon Allah ina cikin zuciyarka, wallahi ka fi kowa ado. Manzon Allah shine ainihin tajammuli, ainihin ado kenan. Huwaidimukum, dan ƙaramin khadimin nan naku, domin an ce khadimu mai hidima kenan, in an ce khadimu kuma mai hidima, amma khadimu wanda za a sa yi hidima sai ya yi, shine khadimu. Amma khadimu shi ko ba shi ba, in ya ga abu ne mai kyau da kyauta ce ayi, sai hadimu ke. Amma kowa ya dimu dan ƙaramin hadimi, don akwai manyan manyan masu hidima manzon Allah, wayan ƙananan hadiman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yahya al-Amin, mai suna Yahya al-Amin, muhibbukum, masoyi nan naku ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qatilul hawa, wanda soyayyanku ya riga ya kashe shi, ya rasa kanshi, banda ku bai ga kowa ba, ma shauƙi tare da bege da naku, ja ya zo litawassuli, ina neman fadanci. A taituka, na zo maka, la arju siwaka, ba na ƙaunar waninka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innama, sani cewa muradi, abin nufi na, ainul aini, ainihin haƙiƙaninka, ainu ta'ahuli, ainihin nan zama ahalinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haniniya, bege na, soyayya na, daharar dahari, matukan zamani, madhu janabikun, rinka yaban sassan nan naku ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata jiwidu zikirin, kuma na kyautata yabo da nake maka, wannan yabo na musalin, abin sadarwa, lam yufassali, ba wanda yake ana raba shi ba. Wa a shagale ni shuguli bikun, shagalta na da ku ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shagaltar da ni an siwa kuma gaban wani ku. Matukan na shagalta da kai ma'aikin Allah, to wani in ba kai ba ban gan shi ba. Walam yakum min shay'in, babu wani abu siwakun in ba kai ba ya ma'aikin Allah, ya lazzuli, da nake jin daɗin sa. Uhibbu uhayyukum, ina mai gaishe ku, khairal anami, ya fi yin talikai, Muhammadun, ya kai abin yabo a wurin Allah, abin yabo wurin mala'ikun Allah, abin yabo a wurin ruhanai na Allah, abin yabo wurin dukkan bayan Allah. Ina muku gaisuwa bi atyaba min miskin, da gaisuwa mafi daɗin ƙanshi daga ƙanshin almiski, warayyal ƙaranfuli, da kuma ƙanshin da na ƙaranful. Bi ghanata ahbabun, akwai wasu irin masoya a ƙasar Ghana, kiramun, masu karamci, ajillatun, masu girma, yuhayyunakum, suna gaida ku ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairal anami, ya fiyayyen talikai, mujammili, ya kai mai kyautata ne. In kaga na yi kyau, to manzon Allah shi ya kyautata ne. Kai ma kana son ka yi kyau, samu manzon Allah ka sa zuciyarka. In ka sa manzon Allah a zuciyanka, kowa ya riƙa ganin ka ka yi kyau. Allah kyautata mana. Alaika ya ainal ma'arifi qudwati salatun, tsira na Allah ya tabbata alaika, bisa gare ka ya ma'aikin Allah. Ya ainal ma'arifi, ya ainihin ma'arifa, a qudwati, ya jagora na, biha, da ita wannan salatin nan ne, yarqal ubaidu, wannan ɗan ƙaramin bawan Allah zai samu taraki, wa ya'tali, albarka wannan salatin nan ne zai samu ɗaukaka. Ɗan uwana, kana neman taraki, kana neman ɗaukaka, ka ci gaba da yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Manzon Allah ma da kansa yana kwaɗaitarwa a yi mai salati, ce atadruna manil bakhilu, shin kun san wane ne marowaci? Suka ce ya Rasulallah, marowaci wanda ke shi bai bayarwa. Ya ce a ce albakhilu man zikirtu indahu lam yusalli alayya. Marowaci duk wanda ya an ce Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, wanda bai min salati ba, marowaci kenan. Kuma ruwan wayewa bai min ruwa ba, domin salatin Allah na yi min, mala'iku na yi min, mutanen kirki na yi min. In ka ce ba za ka yi ba, ka hana kanka. Domin in ka min salati ɗaya, Allah zai ma salati 10. She ba ka yi min ba, ka rasa 10. Yanzu wa kai wa ruwa? Kai ma kanka ruwa. Allah ya sa mu yawaita yin salati alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alayka salatullahi, tsiran Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Summa salamuhu, aka amincin Allah ya tabbata a gare ka. Salatan, ita wannan salatin na biha, da albarkanta ne, qalbul huwaidimi, Zuciyan wannan ɗan ƙaramin hadimin manzon Allah, yanjali, zai yaye, zai kwaranye. Ridallahi an shaykhil mashayihi, yardan Allah ya tabbata ga shaykhin shaykhannai. Al'ada ne namu kowane lokaci idan mun salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine jagoranmu, wanda ya sanar da mu wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kwaɗaitar da mu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Shaykhul Islam Ashaw Alhaji Ibrahim Inyas. Shi ma sai mu roki Allah ya ƙara yadda da shi. Shi za mu ce ridallahi, yardan Allah ya tabbata an shaykhil mashayihi, ga shaykhin shaykhannai. Wannan zamani namu duk wani shehu da ya ce shi shehu ne, to almajirin Shehu Ibrahim ne. Ko ina ya kai cikin karama, ko ina ya kai a cikin fahimta, ko ina ya kai a cikin ma'arifa, ko ina ya kai a cikin kowane irin abu ne na samun kusanta Allah, za ka same shi almajiri na Shehu Ibrahim ne. Shi sa shi ne shehul mashayihi, shehun shehannai, hibbina, masoyinmu, mumiddi zawil irafani, da yawa ma'abuta ma'arifa imdadi, ka hafi ƙogona wa manhali kuma mashayana. Ba mu san shi ba. Huwal Gausu Ibrahim, shine Gausu Ibrahim Niyas, yadda Allah tabbata gare shi. Hibbi, masoyina, wa markazi, kuma cibiyana, ma'ana santa na, mujawiru khairul haliki, wanda ke mai makotaka da fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi kulli manzili, a kowane masauki. Hada kulli ajnasil wara. Shi Shaykhul Islam Shala Ibrahim Yas, yadda Allah ya tabbata gare shi, ya shiryar da dukkan dangogi na talikai subulan naja, ta farkuna na tsira. Matsawa a kama la ilaha illallah ba yi kamansa ba, ya matsawa almajirai yawan sallah ba yi kamansa ba, matsa ma alqur'ani yawan karatun alqur'ani ba yi kamansa ba, matsa ma almajirai a yi karatu na ƙwarai ba kamansa, a yi tsaye tsayin daka, a yi biyayya ga iyaye, a yi biyayya ga maza, a yi biyayya ga masoya, ba wanda kashe Ibrahim wannan umarnin. Ya zama kace masa hada kulla ajnasil wara, ya shadda dukkan dangogin salikai subulan naja, ta farkuna na tsira, bisharqin, a gaban ne, wa garbi, a yamma ne, min janubi, daga kudu, lishamu ali, har arewa. Jazahu ilahul arshi, ubangijin al'arshi ya mai sakayya, rabbul bariyati, ubangijin na talikai ya mai sakayya, bi khairatihi, da dukkan alkhairansa, anna gabarinmu, da kulli marhali, kowane zango, kowane taka, Allah ya mai sakayya. Ya zallahu anna kulla khairin mumiddana. Al'ada namu shine bayan mun yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yi masa kirari, muka roki Allah ya yadda da ya ƙara yadda shehunmu, shi ne Shehu Alhaji Ibrahim Niyas, yadda Allah tabbata gare shi. Ba za mu manta da jagoranmu, shehinmu, wanda ya nuna mana wane ne Shehu Ibrahim ba, sannan muka san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma shi mu roki Allah ya mai sakayya. Jazallahu anna kulla khairin mumiddana. Muna roƙon Allah ya sakawa mai mana imdadi dukkan alkhairi, wa murshidana, wanda ke ya shiryar da mu, nawal habibi, sassan nan na masoyi, shi na ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almujammali, abin kyautatawa. Ba mu san shi ba. Wa zaka mafadda, shi yana abin fanda, abin fansa, almuhibbu, masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Uthman sayyidi, shine Sha Usman wanda ke shugabana, murabbi, mai renona, muraqi, mai mantaraki, majduhu, girman nan nasa, ya atali, muna roƙon ya ƙara ɗaukaka a tahar matukan zamani. Ay Allahu, ya Allah, ya Rahman, ya sarki mai jin kai, haƙaƙa maramahu, ka haƙaƙe abin da yake nema, Allah ka haƙaƙe mai. Mai ƙazdi ya fihi, ya muhaimin mundali, ya sarki mai hukunci da aikin bayi, ka yi mun baiwa da neman nufi na fihi, a cikin sani samun alkhairi. Kazalika Harun ar-Rashid, haka nan a Shehu Harun Rashid, wanda ke amini ne na shi wannan shehu namu, sunan manya wanda ke sun tsaya tsayin daka sun shaida bayan Allah ya zuwa ga Allah. To shi ma muna roƙon Allah, Allah yi mai sakayya na alkhairi. Safiyuna, masoyinmu, almubajjalu, abin girmamawa, Saiful haqqi, takobi na gaskiya. Ka gane ko? Bahajatu mahfali, kyawun nan na wurin taro. Wurin taro ya tsaya yana cewa qala Allahu, qala Rasulu, yana bayanai, yana shirya bayan zuwa ga Allah, ka za ka samu wannan lalle shine bahaja, kyawu na wurin taro. Wahibbiya, ban manta da masoyina ba, izuddini, faskaran nan na addini, zainu zawituka, kawa na ma'abota tsoron Allah, ba mu san shi ba. Wa zaka Kamaluddin, wannan shine Ashau Ahmad Kamaluddin, shi ma Allah ya kara masa rahama. Nahju ta'ammuli, tafarki na lura. In kana son ka lura ka ga bayan Allah yaya suke, in ka ga Shehu Ahmad Kamaluddin ka san lallai wannan bawan Allah ne. Allah ya kara musu rahama. Wa barika ayi Allah, Allah na roƙe ka ƙara albarka fi ahli wuddina, a cikin mazuwa soyayya gare mu, wa arzakina, Allah mu roƙe ka ka ƙara albarka a cikin arzikinmu, fi ajilin, a nan duniya, wa mu'ajjali, da kuma wanda aka ajjala mana, aka jinkirta mana, shine a lahira can. Biso bace na qaumun kiram, wasu irin mutane masu karamci, amajidu, masu girma, biso bace na suna tare da mu a cikin wannan tafiya da muka zo na ziyartanka ya ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ummuhum tashfi'u, ceto da kake wa bayan Allah, wannan ceton nan ya game su da mu duka baki ɗaya, min khairu mursali, daga fiyayyen abin aikowa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kazalika ahbabi, duk addu'o'in da yake nayi wa a shekuna shekul Islam da sauran shehanaina, dukkan masoya na Allah na roƙe ka ka yi musu alkhairi irin haka nan. Wa ahali, iyali na Allah ka yi musu haka. Wa usurati, dangi na Allah ka yi musu haka. Bi yumin rasulillah, Allah ka yi mana wannan ne amma da albarkan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Taha, mai suna Taha, al-Muzammil, shi mai suna Muzammil, alaihi salatullahi, tsira na Allah ya tabbata a gare shi, kuma salamuhu, sana minshin Allah ya tabbata a gare shi. Kana tawakkuli, dogara na ya tabbata ne ala khalikil akwani, absa mahalicin halitta duka baki ɗaya. Alaihi salatullah, tsira, alaihi salatullah, tsira na Allah ya tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, summa salamuhu, sana amincin Allah ya tabbata gare shi. A'udu, ina ƙauna albarkan wannan salati in sake dawowa ila khairil bariyati, zuwa ga fiyayyen talikai shi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mujzili, mai bani gwaggwaban alkhairi. Alaihi ma ala alil kirami wa sahbihi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi tare da iyalin gidansa, wa sahbihi, da sabansa. An nafsi, ya waga zuciya tawa tsarkaka, siri, ki ci gaba da tafiya na waho sassan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko a cikin ɗaki kike, ke tafiya zuwa ga manzon Allah. Ko kina cikin bacci ne, ke tafiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In cikin fikiran ki ne, ke tafiya zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wata ajali, ke gaggawa a cikin tafiya zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alaihi mada qawlil khadim al mutayyimi, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, batukar faɗan nan na hadimi wanda yake soyayyar manzon Allah ya bautar da shi, yana cewa zamamtu riqaba sayri, na ragamci a bar hawa na asairi, tafiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nafsi, ya ke zuciya gitawa, hallili, ki murna, ki farin ciki, ki cire murya da tsarkake Allah da cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice nan za mu aje karatunmu nan wannan mako. Idan sarkin ya kai mu wani makon kuma za mu je harafi na 8, shi na harfin ha. Allah ya ƙara mana son annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ƙara mana son shehannanmu, Allah ya ƙara mana son iyayenmu, Allah ya ƙara mana son junanmu, Allah ya wanke mana zukatanmu, ya shirya da mu da ku baki ɗaya ya zuwa abin da yake so ya yarda da shi. Allah ya magance mana shiruta na zukatanmu. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya TV.
Samar da inganci.